Jama'a, assalamu alaikum. Za a kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. To, a cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za a fara amfani da katin cire kuɗi na ATM mai haɗe da katin ɗan ƙasa a Najeriya. Jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta bayyana samun bayanai akan shirin kai hari a ranar da za a rantsar da sabbin shugabanni. An kama mutanen da ake zargi da ƙwacen waya su biyar a jihar Kano. Najeriya ta samu nasarar tsallakawa zuwa mataki na 16 a wasan ƙwallon ƙafa na 'yan ƙasar shekara 20. Kanin labaran ko kalla yanzu, ni Haya Bala Fage zan karanto labaran cikakku. A yau muna Alhamis, 5 ga watan Zulƙida, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Mayu shekara ta 2023. Ga labarai. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce ta amince jama'a su dinga yin amfani da katin cire kuɗi mai haɗe da bayanin katin ɗan ƙasa, wato komai da ruwanka. Katin wanda za a dinga amfani da shi wajen cire kuɗi da kuma buƙatar amfani da katin ɗan ƙasa idan ta zo. Ministan sadarwa da tattalin arzikin ƙasa Najeriya, Isa Ali Ibrahim Pantami, ne bayyana haka a zaman majalisar zartarwar da aka yi a jiya Laraba. Cikin ƙudurin da Pantami ya miƙa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yana so ya zamana mutum zai iya amfani da katinsa wajen cire kuɗi shine na ɗan ƙasa, wanda bankuna za su fara yi. Bayan da shugaba Buhari ya amince da ƙudurin, Farfesa Pantami ya sanar da cewa bankuna idan mutum ya so za su yi masa hakan ba tare da ya biya ko sisi ba. Sannan Pantami ya ce an kuma nemi yarjewar hukumar da ke kula da katin ɗan ƙasa su bayar da dama, kuma sun bayar, wanda za a fara ba da jimawa ba. Hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya DSS ta bayyana cewa akwai wasu mutane da ke shirin tayar da rikici a ranar rantsar da sabbin shugabanni a ranar 29 ga watan Mayun da muke ciki. A yau Alhamis 25 ga watan Mayu ne kakakin hukumar ta DSS Peter Afunanya ya bayyana haka a taron da ya da 'yan jaridu a helikwatar hukumar. Ya ce sun samu bayanai akan cewa wasu daga cikin 'yan tayar da zaune tsaye za su kai hari lokacin da ake rantsar da sabbin shugabanni. Sai dai hukumar cikin bayananta ta ce za ta yi aiki da sauran hukumomin tsaron cikin gida don magance duk mai shiri na kai hari a lokacin. Sannan hukumar ta bayyana cewa 'yan jaridu da ƙungiyoyi na fararen hula su tabbatar sun bi ƙa'idoji akan aikin su a ranar da za a rantsar domin kaucewa duk wata hayaniya. Sannan hukumar ta shawarci jama'a su daina yarda da kowane irin zance da suke ji, don hakan yana ƙara ruruta wutar lamarin. Peter Afunanya ya ci gaba da cewa suna mai kira ga mutane idan ba su da wani katin shaida kada su dinga shiga ko ina a lokacin rantsuwar. A ranar 29 ake sa ran za a rantsar da sabbin shugabanni da aka zaɓa, waɗanda suka haɗa da gwamnoni da kuma 'yan majalisu, sai shugabannin ƙasa da mataimakinsa, bayan gayyatar shugabannin ƙasashen duniya. Hukumar kare fararen hula ta ƙasa Najeriya NSCDC reshen jihar Kano ta tabbatar da kama wasu matasa biyar da ake zargin masu ƙwacen waya ne. Da yake jawabi, mai magana da yawan hukumar ta NSCDC Ibrahim Abdullahi ya bayyana haka ga 'yan jaridu a yau Alhamis. Ibrahim ya ce jami'an su sun kama waɗanda ake zargi har mutane biyar a ranar Talata 23 ga watan Mayu 2023. Ya ce kamen sun yi shi ne a ranar Talata a unguwar Sabon Gari, ƙaramar hukumar Fagge ta Kano. Akwai wasu ƙarin mutane biyu da ake zargin masu siyan wayar sata ne, kuma an baza jami'ai don kama sauran mutane biyun don tabbatar da an musu doka. Kakakin ya ci gaba da cewa hukumar NSCDC za ta daƙile harkar ƙwacen waya a Kano. Kaman duk mai kuma duk mai shirin aikata wani mugun aiki ya yi shirin dainawa, don kuwa ba zai tsira ba. Masu kallo, kamar yadda kuke gani, labarai kuke kallo daga nan ɗakin yada labarai na Matashiya TV. Za a iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, sai Twitter @matashiya da Instagram a Mujallar Matashiya. Kafin labaran ya dora, za mu je mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata.
Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To, barkanmu da dawowa. Babbar kotun da ke sauraron shari'ar zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayyar Doguwa da Tudun Wada, wato Alasan Ado Doguwa, ta wanke shi daga zargin da ake masa na tuhumarsa da kisan kai a yayin zaɓe. Babban lauyan jihar kuma kwamishinan shari'a Musa Abdullahi Lawan shine ya shaidawa 'yan jarida a safiyar yau Alhamis. Ya ce bayan dogon nazari da kotun ta yi akan Alasan Ado Doguwa, kotun ta wanke, ta bayyana cewa ta gano ba shi da wani laifi a lamarin. Ana zargin kisan Ado Doguwa, ana zargin Alasan Ado Doguwa da kisan mutane tare da ƙona su da wuta a lokacin da ake zaɓen da ya gabata. Sai dai yanzu haka kotu bisa rashin shaidu ƙwarara ta wanke shi da tuhumar kisan kai da ake yi masa. Kwamishinan ya ce kotu ta rasa laifin da za ta kama shi da shi na kisa da kuma ƙona mutane, don haka ta kori ƙarar. Rundunar 'yan sandan ƙasa Najeriya ta kammala bayar da horon kwanaki 3 da ta shiryawa jami'anta a babban birnin tarayyar Abuja. Mai magana da yawun hukumar 'yan sandan ƙasa Olumuyiwa Adejobi shine bayyana haka a dandalin Facebook a yau Alhamis. Adejobi ya ce hukumar ta 'yan sanda ta bayar da horon ne na tsawon kwanaki 3 sakamakon yadda hukumar za ta ƙara tunkarar lamarin tsaro a ƙasar. Hukumar ta baiwa ɓangare da dama daban-daban da suka hada da matakai na ko'ina a ɓangaren hukumar na 'yan sanda. Sannan ya ce akwai wasu jami'ai da aka yi wa ƙarin girma zuwa mataki daban-daban waɗanda ke bayar da kariya ga masu ruwa da tsaki aka baiwa kuma horon su ma. Taron wanda aka gudanar a babbar helikwatar tsaro ta ƙasa ta 'yan sanda a babban birnin tarayyar Abuja. A ɓangaren wasanni kuma za ku cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya ta doke ƙasar Italiya da ci 2-0 a gasar kofin duniya da ake gudanarwa a ƙasar ta Argentina. A jiya Laraba ne dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Najeriya matakin 'yan ƙasa da shekaru 20 ta doke ƙasar Italiya bayan shafe kimanin mintuna 100 ana fafatawa. Tun farkon fara wasan a jiya Laraba an shafe mintuna 45 ba tare da samun nasara ba, sai dai bayan dawowa daga hutun rabin lokaci sai dan wasan Najeriya Salim Fago ya sira ƙwallo ta farko bayan mai tsaron ragar Italiya ya buga ƙwallon cikin fili. Sannan ana haka bayan matsin lamba da tawagar Najeriya take fuskanta sai dan wasan Sunday ya ƙara tsira wata. Najeriya ta tabbatarwa da kanta haura maki na 16 wanda ake sa ran za ta gwabza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil a wasan suna gaba a ƙasar Argentina. Masu kallon mu, a nan muka kawo wannan labarai ƙarshe, amma kafin mu rufe za ku ji kanin labaran da kuka kalla tun a fari. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za a fara amfani da katin cirar kuɗi na ATM mai haɗe da katin ɗan ƙasa a Najeriya. Jami'an hukumar farin kaya ta DSS ta bayyana samun bayanai akan shirin kai hari a ranar da za a rantsar da sabbin shugabanni. An kama mutane da ake zargi da kwacen waya su biyar a Kano. Najeriya ta samu nasarar tsallakawa zuwa mataki na 16 a wasan 'yan ƙasa da shekara 20.
Duka-duka a nan labaran ya zo ƙarshe. A madadin wacce ta sada da ku, Amina Tahir Muhammad Riskuwa, sai Hajar Abdullahi da sauran abokan aiki, ni Yahaya Balafage nake cewa mu kasance gobe da misalin ƙarfe 6 zan dawo domin karanta takaitattun labarai.